Barka da zuwa Herwa Gana Movies. Domin sabon sabbin shirye-shiryenmu, comedies, movies da kuma fina-finanmu masu zuwa muku nan gaba. Ku danna mana subscribe a Herwa Gana Movies. Mun gode masoyanmu.
Hukumar 'yan sanda a jihar Kano ta yi nasarar kama wata mata da take kirkirar alat na bogi, inda take amfani da alat ɗin wajen damfarar 'yan kasuwa da nufin za ta tura musu kuɗi bayan ta sayi kayan su, sai dai da zarar ta tafi shiru kake ji kamar an tura bawa garin su, domin ko ba za a sake ganin ta ba kuma ba za a ga alat ɗin ba. Kowane irin dabaru take amfani da su domin ganin ta cimma burin nata?
Wani lokaci nakan ce bari in yi maka transfer, idan ya bani sunan ka zan ce to na tura maka shi kenan.
Wani ɗan kasuwa ya sallama game da neman naira 240,000 daga hannun abokinsa bayan da ya kama shi da matarsa suna aikata lalata. Kama hannun wata mata ya jefa wani matashi biyan tarar riyal 1000 game da zaman gidan yari na tsawon shekara 2 a ƙasar Saudiya. Zargin gulma da ya muɗiɗi ya jefa wata matashiya a cikin rayuwa da mutuwa bayan da ƙawayenta suka yi taron dangi suka mata kwamas. Taron wani biki ya tashi baran-baran dalilin sakin da angon ya dankara wa amaryar bayan ya yi arba da wani sako da tsohon saurayinta ya aike masa. Waɗannan gami da wasu labarai da rahotanni na tafi a cikin shirin Duniyar Al'ajabi na wannan lokaci. Sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Duniyar Al'ajabi, shirin da bisa al'adar sa ke yin faɗi tashi domin ganin ya nausa lungu da sako na faɗin ƙasar nan. Manufar shirin shine zakulo muku labarai da rahotanni waɗanda suka jibi na ban haushi, ban al'ajabi, waɗanda suka danganci ban haushi da ban mamaki, ban dariya, ban takaici gami da ban al'ajabi. Bilkisu Musa Muhammad sunana, tare da ni akwai tallafin hazikan masu rahoto da za ku ji su ɗauke da rahotanni ɗaya bayan ɗaya idan kun kasance da mu. Madalla. Bari mu fara da jihar Delta, inda a ci gaba da kai samame da kuma kamewa da kakkabe ɓata gari, jami'an tsaron jihar ta Delta suka yi nasarar kama wani matashi ɗauke da harsashe masu yawan gaske cikin buhun garin rogo. Ko ta yaya suka yi nasarar kama shi? Jamila Jibril Ladikos ita ta fara jefo kafarta ta cikin shirin, ga rahoton da ta haɗa mana akan batun.
Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar, DSP Bright Edafe, ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Asabar a Warri. Mr. Edafe ya ce 'yan sanda a yankin Bomadi ne suka cafke mutumin da aka goyo a kan wani babur mai kafa uku da aka fi sani da keke napep ɗauke da buhun garin rogo bayan sun kafa wani shingen bincike na ababen hawa. Ya ce a ranar Juma'a ce bayan 'yan sanda sun tare shi a kan titin Bomadi Toma da ke karamar hukumar Bomadi, suka yanke shawarar binciken buhun garin rogo da yake ɗauke da ita a keke napep. Suna cikin bincike sai suka yi arba da harsashen bindiga AK-47 guda 340 da aka ɓoye a cikin garin rogon. A cewar DSP Edafe, ya ce sun sare Solomon kuma za su ci gaba da gudanar da bincike a kan lamarin gabanin miƙa shi a gaban kotu. Ƙarshen rahoton kenan. Jamila Jibrila Dikos, Progress Radio, Gombe, Nigeria.
Asha Allah wadaran naka ya lalace, shi yasa son zuciya bacinta. Allah ka azurta mu da wadatar zuci. Daga jihar Delta sai jihar Kano da ke arewacin Najeriya, inda hukumar 'yan sandan jihar ta Kano suka yi nasarar kame wata mata da ke kirkirar alat na bogi, inda take amfani da alat din wajen damfarar 'yan kasuwa da nufin za ta tura musu kuɗi bayan tasi kayan su, sai dai da zarar ta tafi shiru kake ji kamar an aika bawa garin su, ba za a sake ganin ta ba, ba kuma za a ga alat ɗin ba.
Kowane irin dabaru take amfani da su? Abdulaziz Abdullahi ya bi diddigin labarin, ga rahoton da ya haɗa mana.
Ita dai matar mai suna Fatima Umar, 'yar shekara 27, an kama ta ne sakamakon ƙorafe-ƙorafen mutane bakwai da suka aikewa jami'an 'yan sanda na jihar Kano biyo bayan damfarar su da ta yi bayan ta sayi kaya da nufin za ta turo musu alert, sai dai ta turo musu alert din na fake, wato dai mara amfani. A zantawar ta da DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano. Ko menene gaskiyar wannan magana? Shin kina yin wannan aika-aika ko ba kiya yi?
Wallahi ni ba na yin alert, kuma wasu daga cikin na san su, ciniki ne muka in ce zan sa maka kuɗi, in Allah bai hore min na saka ba, sai suka juya abin suka ce fake alert.
Ta kuma bayyana cewar ta yi karatun digiri a fannin computer science har matakin BSc. Wani dabara kike yi wajen damfaran waɗannan mutane?
Wani lokaci nakan ce bari in yi maka transfer, idan ya bani sunan ka zan ce to na tura maka, shi kenan. Wanda Allah ya bani iko na maida mai, nakan maida musu kuɗin su, kamar yadda su ma nake da ƙudurin yanzu zan ba su abin da ke hannu su min lamun yanzu.
Kowane irin kayayyaki kike zuwa da su kina nuna musu kafin ki tura musu fake ɗin alert ɗin?
Irin kayan da nake saida su ne hudata ni dama nakan saida atamfa, lace da shadda, su ne dama abin da nake saida ko da.
Ga kaɗan daga cikin muryoyin waɗanda ta damfara a yayin da suke gabanta a lokacin da ake mata tambayoyi a gaban hukumar 'yan sanda ta jihar Kano.
A ni shop ina ta je ta ɗauki kaya, ta nuna fake alert, ta kira waya ta ce in ba a gani ba tana sauri ana jiranta, in ba a gani ba a kira ta a waya. To tun da ta fita ba ta ƙara ɗaukar wayar mu ba, sai zagin iyaye da cin mutunci da threatening ma da ta ringa yi na cewa idan ma ba mu ƙyale ta ba, shagon mu ma mun daina samu.
Fake alert ta yi. Ta zo siyan kaya ne a shagon, sai ta turo fake alert, sai ta nuna maka, za ta kira sunan.
Transfer ta mun fake alert 90,000, lace ta siya guda uku da jaka guda ɗaya.
Har na rufe, sai ta zo ta same ni ta ce tana son atamfofi, sai na buɗe mata shago. Da na je sai ta zaba atamfofi guda huɗu, sai ta ɗauka, sai ta ce transfer za ta yi. Sai na ce to ba damuwa, muna karɓar transfer. Sai ta mun transfer, sai ta siyi atamfofin guda huɗu gaba ɗaya, abin da ya kama kuɗin 57,000. Sai ta mun transfer, muka jira ba mu ga alert ba, sai ta ce ita dai ta tura, sai na ce to in
To wannan kenan, da fatan 'yan kasuwa da masu shaguna da masu harkoki na yau da kullum za ku ringa la'akari da irin abokan da za ku yi hulɗa da su, musamman ma na kasuwanci. Ƙarshen rahoton kenan, Abdulaziz Abdullahi, Progress Radio Gombe, Nigeria.
To ai dama idan aka ci gaba da kai ungulu kasuwa, na tabbata wata rana za a samu mai saya, kamar yadda idan aka ci gaba da juran zuwa rafi da tulu, wata rana zai fashe. Shi ko wani ɗan kasuwa sallama waye gami da neman wasu kuɗaɗe daga hannun abokinsa bayan da ya kama shi da matarsa suna aikata baɗala. Ko ina lamarin ya faru, Aisha Adam Jalo?
Bidiyon ɗan kasuwan da ya kama matarsa tana cin amanarsa da abokinsa ya bazu kuma ya janyo cece kuce a kafafen sada zumunta. Ɗan kasuwan mai suna Isa Kasili ya kama abokinsa Mayombi Muela da matarsa a wani masaukin baki da ke Tanzania, kuma take fusataccen ɗan kasuwan ya sanar da Mayombi cewa ya bar masa matar, amma ya buƙaci a biya shi kuɗin ƙasar 240,000. A bidiyo an ga Kasili ya tsare su su biyun a wani masaukin baki, kuma bidiyon ya bazu a kafar sada zumuntar zamani. An ji Kasili ya fusata yana daka tsawa tare da masifa ga Mayombi kan cin amana. "Ka yi lalata da matata Mayombi, ka cika babban burinka." Kasili ya ƙara da cewa ɗa ɗaya dama gare shi da matar, kafin ya ce a lokacin baya ƙaunarta. "Sai ka biya ni wasu kuɗi." Kasili ya miƙa buƙata, "Kin haifar min ɗa ɗaya kuma yanzu kina tunanin ba za ki taɓu ba. Aurenmu a yau ya zo ƙarshe." Daga nan Kasili ya sanar da Mayombi cewa ya tafi da matarsa kuma ya bar masa ita, amma kafin nan ya buƙaci a biya shi wasu kuɗi. "Ka biya ni dukkan abin da na kashe sannan ka tafi da ita. Yanzu ta zama matarka," kamar yadda rahotanni suka bayyana. Mayombi a take ya biya Kasili kuɗin da ya buƙata. Ƙarshen rahoton kenan, Aisha Adam Jalo, Progress Radio Gombe.
Allah mai mutane, wai jaɓa ta ga bakin mijinta. To wannan kan shine bonono, wai rufin ƙofa da barawo. Nan kuwa taron wani biki ne ya tashi baram-baram dalilin sakin da angon ya dankara wa amaryarsa bayan ya yi arba da wani sako da tsohon saurayin amaryar ya aike masa da su. Yazid Aliyu Ɗangwari na ɗauke da ƙarin bayani a rahoton.
Tsohon saurayi ya haddasa mutuwar auren tsohuwar budurwarsa a daren ɗaurin aurenta, inda take angon ko ya miƙa wa amaryar takardar saki ana cikin shagalin biki. Amaryar ta ce ta yi watsi da tsohon saurayinta ne saboda ta gano ba su dace da juna ba. Sai dai rahotanni na nuni da cewa auren a daren farko ne ya mutu yayin da ake tsakiyar shagalin biki, lokacin da angon ya samu saƙon hotunan amaryarsa na irin lalatin da ta yi a shekarun baya kafin su haɗu. Lokacin da angon ya samu saƙon hotunan amaryarsa na irin lalatin da ta yi a shekarun baya kafin su haɗu, majiyar mu ta rawaita cewa angon ya samu wasiƙa tattare da katin memory da wani ya turo yana zargin amaryar da kasancewa mutumniyar banza. Hakan ya sa angon ya hanzarta wajen kallon abin da ke cikin memorin, inda ya shige cikin Ɗaki shi kaɗai don gani. Angon, inda ya gano wani tsohon saurayinta ne ya aiko da saƙon cike da hotunan su na da suna baɗala. Wannan abun bai yi wa ango daɗi ba, kuma nan take ya yanke shawarar kawo ƙarshen shagalin bikin. Wannan abun bai yi wa angon daɗi ba, kuma nan take ya yanke shawarar kawo ƙarshen shagalin da ake yi ta hanyar dankara mata saki. Amarya ta bayyana cewa lallai sun yi soyayya da tsohon saurayinta, amma daga baya suka fahimci cewa ba su dace da juna ba, sai ta yanke shawarar watsi da shi tunda iyayenta sun sama mata cewa sabon saurayin da ya daidai da ita. Ta ƙara da cewa tsohon saurayin nata ya buƙaci ta kawo masa ziyara gidansa ana saura 'yan kwanaki da ɗaurin aurenta, amma ta yi banza da shi. Ta ce ba ta son ta ƙara maimaita irin kurakuran da ta yi a baya saboda tana son fara sabuwar rayuwa da mijinta. Ashe wannan abin bai yi wa tsohon saurayinta daɗi ba, inda ya fara ɗura mata a shari'a kuma ya alƙawarin tona mata asiri abin da ya gabata. Ƙarshen rahoton kenan, Yazid Aliyu Ɗangwari, Progress Radio Gombe, Najeriya.
Dama ire-iren haka kam idan kaga godiya da sirɗi to fa wani ta kayar, domin duk wanda da ya girmi zuwa zance to fa aure ya girme shi. Daga jihar Yola kuwa, zargin gulma da ya maɗiɗi ya jefa wata matashiya cikin rayuwa da mutuwa bayan da ƙawayenta suka yi taron dangi suka mata kwamas. Musa Kabir Ya'u, jagoran kafar 'yanci, shi ya bi diddigin labarin, ga rahoton da ya haɗa mana.
Rundunar 'yan sandan jihar Adamawa a arewa maso gabashin tarayyar Najeriya ta ce ta kama wasu 'yan mata shida bisa zargin su da laifin yi wa wata ƙawarsu ɗan karen wadda ya tabbatarwa majiyarmu cewa lamarin ya ce yanzu haka ana bincike kafin a gurfanar da su a gaban kuliya. Yarinyar da aka yi wa ɗan karen duka tana jinyar raunuka da aka ji mata a yayin da suke dukanta a yanzu haka, kuma nan da kwanaki kaɗan za mu tura su zuwa gaban kuliya domin su girbe abin da suka shuka. A makon da ya gabata ne shafin Northern Hip Coast a Instagram ya wallafa wani bidiyo ke nuni da 'yan mata sun taru suna jibgar wata budurwa babu ƙaƙƙautawa. Bidiyon ya jawo cece kuce sosai, inda ta kai ga har an samu masu rajin kare haƙƙin ɗan adam suka shiga maganar tare da kawo wa 'yan sanda rahoto. A bidiyon dai an nuna da farko wata budurwa mai kaya launin shuɗi tana zaune a kan kujera, sai wata ke tsaye sanye da baƙaƙen kaya tana dukan ta kan kujeran da dorina. Daga can gefe kuma an ga wasu 'yan mata suna tsaitsaye suna kallon abin da ke faruwa tare da yin surutai. An jiyo wata a gefe tana cewa, "Fati, ya isa haka, ya isa haka, ki daina jibgarta." Amma duk da alamu Fati, wacce ita ce take dukan, bata da niyyar kuwa jibgata take yi, ji kake gib gib. A bidiyo na biyu kuma sai aka ga lamarin ya koma cikin ɗaki inda wacce ake dukan ke kan gado. Su kuma masu dukan sun ƙaru har zuwa wajen huɗu suna ta jibgarta. Sannan ga dukkanin alamu wacce ta ɗauki bidiyon ma ɗaya ne daga cikin 'yan matan da ke gidan a lokacin da hakan yake faruwa. A cikin bidiyon dai an jiyo wata daga cikin masu dukan matashiyar tana zaginta tare da cewa, "Ni da saurayina da kuɗinki nake zuwa Abujan, kya min yar nan." Duka take yi tana ta mata masifa. Amma DSP Ngore ya shaidawa BBC cewa a binciken farko-farko da suka gudanar sun gano cewa 'yan matan ne suka kira matashiyar gidan da suke jibgarta, daga nan sai suka fara mata dukan kawo wuka bisa zargin da suka yi ma wannan matashiya cewa tana yi musu sharri. Maimakon ma koma menene batun ya kamata a kai wa 'yan sanda, su kuwa suka ɗauki wannan mataki da kansu, wadda hakan bai dace ba. Sun rufe gidan sun taru su biyar zuwa shida suka yi ta mata duka da bulala babu ƙaƙƙautawa. Duk da irin kukan da take yi tana ta ihu, amma fa a bisa dukkanin alamu ba za su ƙyale ta ba. Jami'in ya ƙara da cewa bayan sun samu bidiyon ne suka kamo 'yan matan, kuma ba su musa laifin da ake zargin su da aikatawa ba. Majiyar ta tuntuɓi wacce aka yi wa dukan, me sunanta, ta shaida musu da cewar sunanta Sakina Ahmad, wacce ta ce ƙawayen nata ne suka dinga matsa mata cewa ta je su haɗu a gidan da suke tare a cikinsu domin su ga sabuwar wayarta da suka saya. Daga nan ne fa suka fara jibganta babu ƙaƙƙautawa. Daga baya suka matsa mata da cewa idan ta yi kuka kuwa za su ga bayanta. Daga nan ne kawai ba zato ba tsammani ta rinka jin jibga a kayinta.
Ta ko ta ina tana jin duka, ta rasa ma me yake mata daɗi. Ƙarshen rahoton kenan. Musa Kabir Ya'u, Progress Radio Gombe.
Dama maganin biri shine karen maguzawa, domin dai boka kam yana kalau yake karyar magani. Idan ya dangana ga gadon asibiti kuwa, to sai dai shi ma a yi masa kukan kurciya. Shi ko wani malamin makaranta ya gamu da fushin wasu ahali bayan da ya hukunta yarinyar a makaranta, inda ahalin yarinyar suka yi tattaki har zuwa makarantar suka tara masa gajiya tare da tsare shi. Ko a ina lamarin ya faru ne, jikan malam?
To Bilkisu, a nan dai hankali ya tashi a garin Kubwa da ke Abuja kan cin zarafin wani malamin makarantar Islamiyya tare da tsare shi a ofishin 'yan sanda na tsawon sa'o'i kan ladabtar da ɗalibarsa ta hanyar yi mata bulala. Lamarin wanda ya faru a ranar Lahadin makon jiya, kamar yadda majiyarmu ta samu labari. Biyo bayan bulalar da malamin ya yi wa ɗalibar mai shekaru 12 a lokacin da suke karatu, kamar yadda wani daga cikin malaman makarantar ya bayyana, malamin ya yi nufin yi mata bulala ce a baya, amma sai ta tare bulalar ta same ta a hannu. Bayan wani lokaci sai yarinyar ta koma gida, kuma ba a jima ba sai mahaifinta ya je makarantar ya tunkari malamin da magana. Washe gari ranar Litinin ne yayyanta uku waɗanda tsofaffin ɗaliban makarantar ne suka zo suna neman sa. Da suka hango shi yana tafiya, sai kawai suka yi kansa da motar da suke ciki kamar za su buge shi, kafin suka yi birki a kusa da shi. Yana waiwayawa sai suka haushi da duka. Wani da ya ga lamarin da ya nemi a saka ya sunansa ya ce daga bisani malamin mai suna Sunusi ya kai maganar ga babban ofishin 'yan sanda na garin Kubwa tare da wani abokin koyarwarsa a makarantar, inda aka nemi su koma ofishin washe gari. Da suka koma sai kawai 'yan sandan suka tsare malamin tare da wanda ya masa rakiyar bisa zargin karyawa yarinyar hannu a sanadiyar bulalan da ya mata, in ji shi. Majiyarmu ta samu labarin cewa sai dai bayan an ɗauki hoton hannun yarinyar da na'urar asibiti kamar yadda ɓangaren malamin suka buƙata, an gano cewa babu karaya a hannunta sai dai kumburi. Da aka tuntuɓi babban jami'in 'yan sandan Kubwa, CSP Bello Abdullahi, wanda ya tabbatar da faruwar lamarin, ya ce lamarin ya shafi ɓangarorin biyu ne, inda kowanne ya shigar da ƙara. Sai dai ya ce dukkan ɓangarorin biyu sun janye maganar daga bisani, sannan aka saki malamin tare da abokinsa. Ya ce su ma matasan uku an tsare su kan dukan da suka yi wa malamin kafin a sake su bayan yin sasanci. Ƙarshen rahoton kenan. Yusuf Muhammad Aminu, Progress Radio Gombe a Najeriya.
To ai dama ita rigar zargi tana iya bin mai gaskiya kuma har ta iya zama a jikinsa tamkar nashi ne, shi yasa ake son kada ka damu da cewar ƙarya ta miƙe kafa, tabbas ƙarya za ta gushe, kuma kada ka damu da tambayar wai yaushe ne gaskiya za ta bayyana. Domin kuwa tana bayyana komin daɗewa. Abin da kawai ya kamata ka mai da hankali shine, shin menene matsayinka akan gaskiyar kake koko akasinta? Daga arewacin Indiya kuwa, tsakuwa ce take fitowa a idon wata matashiya a maimakon hawaye, wanda ta ce ta ɗauki tsawon lokaci hakan na faruwa da ita. Aisha Babaye Muhammad na tafa da ƙarin bayani a rahoton.
Likitoci sun cika da mamakin ganin wata yarinya wadda tsakuwa ke fitowa daga idonta a maimakon hawaye. Budurwar mai shekara 15 ta zama babban abin al'ajabi ga fannin likitanci, duk da cewa likitocin da suka duba ta sun ce lalurar da take fama da shi abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba a likitance. An shafe kusan watanni 2 'yan uwan budurwar daga yankin Kaunat na jihar Uttar Pradesh da ke arewacin ƙasar Indiya suna ikirarin cewa ƙananan duwatsu 10 zuwa 15 na fitowa daga idanunta na hagu. A wani bidiyo da aka ɗauka a ƙauyen Gadiya Bali Daspur, ana iya ganin wani kullutu mai kama da tsakuwa a saman idonta na hagu. An kuma ga wani daga gefe yana tausa idon budurwar, sai wani abu mai kama da dutse ya fito daga murfin idonta na ƙasa ya faɗo a saman rigarta. Daga bisani kuma wani abu mai kama da tsakuwa ya sauko ta sama daga ɗaya ɓangaren dama na idon nata na hagu. A wannan karon tsakuwar ta sauko ne daga kusa da bututun hawayenta kafin ya sake faɗuwa, inda aka ga wata mace ta tare shi a cikin tufafinta. Daga nan sai yarinyar ta riƙe tsakuwar a hannunta, sannan ta nuna wani tarin tsakuwa da take ikirarin cewa daga ƙwayar idonta suka fito. Iyalan yarinyar dai sun tuntuɓi likitoci ne domin yi mata magani, amma dukkan likitocin sun dage cewa matsalar da aka zo musu da ita abu ne da ba zai yiwu ba a likitance. Karo na biyu kenan da aka samu mai irin wannan larurar ta fitowar tsakuwa daga ƙwayar ido. A shekarar 2014, kafar Mail Online ta ba da rahoton wata yarinya mai shekara 12 mai suna Sadiya Sale, 'yar ƙasar Yemen, wadda take fama da irin wannan yanayin. Likitoci sun ce har yanzu ba za su iya ba da bayani kan irin wannan yanayi ba, tunda ita Sadiya Sale ba ta fama da wata cuta da aka sani. Hakan ya haifar da Fargaba a ƙauyen su Sadiya, wanda wasu ke zargin sihiri aka yi mata. A wani bidiyon YouTube da gidan talabijin na Azal na ƙasar Yemen ya nuna, an ga likitoci ɗauke da wani ƙaramin akwati da duwatsu a ciki, wanda suka ce sun faɗo ne daga idanun Sadiya. An ji mai gabatarwan yana cewa wannan abun al'ajabi shine irinsa na biyu a yankin. Abun ya haifar da fargaba a zukatan mazauna yankin da wannan yarinyar ke zaune. Wasu na cewa abin ya yi kama da sihiri, wasu kuma na cewa mai yiwuwa jifa ce, wasu kuma na fargabar cewa hakan na iya zamowa farkon ɓarkewar annoba. Ƙarshen rahoton kenan. Aisha Babiya Muhammad, Progress Radio Gombe, Nigeria.
To ai ikon Allah ya fi gaban wasa, domin idan har baka mutu ba, to fa za ka yi ta ganin ababen al'ajabi daban-daban na faruwa a wannan duniya. Daga can ƙasar Saudiya kuwa, wani ne ya ikirarin cewar babu wanda ya kai shi sa'a a duniya. Ko wane ne wannan mutumin kuma me ya taka? Muhammad Sale biyu na tafi da ƙarin bayani a wannan rahoton.
Shugaban masu shara a masallacin Harami ya bayyana irin farin cikin da yake yi bayan dattijon ya shiga Saudiya yana matashi, inda har ya manyanta, wanda yanzu haka mutumin ya kwashe kimanin shekaru 40 yana tsaftace masallacin Ka'aba. Mutumin da ya asalinsa ɗan ƙasar Pakistan ne, wanda ya je ƙasar Saudiya neman aiki tun a shekara ta 1983, wanda yanzu haka shine shugaban masu aikin tsaftace masallacin Ka'aba mafi daraja a masallacin. Ahmad Khan ya shiga Saudiya ne yana ɗan kimanin shekaru 23 a lokacin mulkin marigayi tsohon sarkin Saudiya Fahad bin Abdulaziz. Saudi Arabia ta bayyana cewa tun daga lokacin ya samu aikin tsaftace masallacin Ka'aba har zuwa yanzu, yayin da ya kai kimanin shekaru 61, kuma ya zama shugaban masu shara da tsaftace masallacin Ka'aba. Ahmad Khan ya kara bayyana cewa yana ganin kansa a matsayin mutum mafi sa'a a duniya, inda ya ce yana zaune ne a wurin da mutane ke kashe dubban daloli don zuwa na mako ɗaya kacal, inda ya ce yana samun farin ciki da kwanciyar hankali da rahama da nutsuwa a dukkan sassanin masallacin, don haka babu wanda ya kai sa sa'a a duniya. Ƙarshen rahoto kenan. Muhammad Saleh, Progress Radio Gombe.
Wai, ai abin sai gwani, to na kabarin mai kusumbi. Har yanzu ne daga ƙasar ta Saudiya. Kama hannun wata mata ya jefa wani matashi biyar tara ta riyal 1000 game da zaman gidan yari na tsawon shekaru 2. An damƙe matashin da ya ci zarafin mace a cikin jama'a. An damƙe matashin ne bisa zargin cewar ya ci zarafin matar a cikin jama'a. A bidiyon da ya bayyana a TikTok, mutane sun damƙe shi ne kai tsaye, wanda suka ce laifin laifi ne babba a hukumance a dokokin ƙasar Saudiya. Jami'an 'yan sandan Jidda ne suka damƙe dan ƙasar Masar ɗin kan laifin taɓa hannun wata mata a bainar jama'a a wurin da bai dace ba kuma ba tare da izininta ba. A bidiyon da ya bayyana dai an ga mutumin yana taɓa matar a wajen zama, kuma hakan ya saba wa dokokin cin zarafi na shekarar 2018. Hukumar da dokar ta tanada wa irin wannan laifin na iya kaiwa zaman kurkuku na shekaru 2 da kuma tarar riyal 1000. Idan kuma cin zarafin ƙananan yara ne, za a iya ɗaura mutum shekara 5 a gidan yari da tarar riyal 300,000. Sakamakon kafa wannan dokar, an samu raguwar laifin cin zarafi a Saudiya, a cewar majiyar Saudiya. Kuma mutumin ya aikata laifin ne a taron karan farko da mata suka yi fareti a bikin tunawa da ranar Saudiya karan farko a tarihin ƙasar Saudiya. Mata a ƙasar Saudiya sun yi musharaka a bikin tunawa da ranar kafa ƙasar ta Saudiya. Ana murnar ranar Saudiya ne a kowace ranar 23 ga watan Satumbar shekara domin murnar ranar da aka canza sunan ƙasar daga masarautar Najd da Hijaz zuwa masarautar Saudiya. To wannan kenan. To kafin mu karkare, Maryam Hussein Aboki za ta shigo mana ɗauke da nau'i nau'i na abincin da ya kamata a ci ga waɗanda suka haura shekaru 40 a duniya. Kowane irin nau'in abinci ne wannan, Mero?
Abinci wani sinadari ne da ke matuƙar amfani ga bil'adama, wanda rayuwa ba za ta yiwu ba idan babu abincin, musamman mai gina jiki. Sai dai duk da muhimmancin abinci ga jikin bil'adama, ƙwararru na yawaita jan hankali kan alfanun ilimin sarrafa abinci da ya dace a ke ci da adadin da ya kamata mutum ya ci saboda lafiyarsa. Haka zalika, masana na yawaita gargaɗi da jan hankali kan irin abin da ya kamata mutane su ke ci bisa ga yanayin jiki da lafiyarsu da kuma batun shekaru. Kamar lokacin da mutum ke tasowa, akwai nau'ukan abinci da ake shawartar ya rinka yawaita ci. Idan kuma shekaru sun ja, ana bayar da shawarwari irin abincin da ya kamata mutum ya ke ci don ƙara masa lafiya da garkuwan jiki. Majiyarmu ta rawaito cewar wata ƙwararriyar likita da ke aiki da asibitin koyarwa ta Jami'ar Ilorin da ke Najeriya ta ce galibi daga shekaru 40 ake son mutum ya sauya salon abincinsa. A cewar Dr. Sadiya Musa, yana da muhimmanci ga wanda shekarunsa suka kai 40 ya kula da lafiyarsa matuƙa, saboda lokacin da shekarun mutum ke ƙaruwa, ƙarfin jikinsa.
Na raguwa. Sannan lokacin ne cututtuka suka fi kama mutum ko bayyana a jikin mutum. A dalilin haka ne masu waɗannan shekaru suka fi buƙatar cin abinci mai lafiya da zai ƙara musu ƙarfi da kuma lafiya, in ji Dr. Sadiya. Ta kuma ce rashin lura da abincin da ake ci a wannan shekaru barazana ne ga lafiyar, a yayin da cututtuka kamar hawan jini da ciwon suga da ciwon kafa ka iya kama mutum. Dr. Sadiya ta ce abincin da ya kamata mutum ya rinka ci da zarar ya cika shekaru 40 sun hada da kifi, ganyayyaki kamar su alayyahu da salak da zogale da sauransu, kayan itatuwa na marmari, cin naman kaza banda kitsen jikinta wato fata a maimakon yawan cin jan nama, abinci mai ɗauke da sinadarin protein kamar su waken suya a maimakon kwai da sauransu. Sannan yana da kyau a riƙa tsinka jini don zai taimaka wajen rage cututtuka, a cewar likitar. Ƙarshen rahoton kenan. Maryam Hussein Aboki, Progress Radio, Gombe.
Wannan shine masu abu da abinsu, da fatan waɗanda suka kai gejin da aka lissafa za su yi aiki da wannan batu. Yanzu kuma kafin mu karkare, ga wata baiwar Allah ta shigo da kokenta a filin neman taimako da nufin al'umma su tallafa mata, kamar yadda za ku ji ta bakinta.
Sunana Aishatu Yusuf daga cikin anguwan Bolari. Ina roƙon bayan Allah, al'ummar Annabi da su taimaka saboda hali na rayuwa da ake ciki. Kamakon na fito daga gidan mijina, Ubangiji Allah ya jarabce ni da samun matsala da shi. Sakamakon rabuwa da na yi da shi, zaman gida da na yi tsawon shekara ɗaya da wani abu ya sa duk abubuwan da na fito da shi ya ƙare. Ba ni da komai saboda ba ni da mai tallafa min, ni nake ciyar da kaina, ni nake ciyar da yarana. Yanzu ina roƙon bayin Allah da su taimaka saboda gatan ya mace shine gidan mijinta. A taimaka a siya mun wayannan abubuwan saboda ina so in je in yi zaman aure. Duk wanda Allah ya sa yayi niyya zai taimaka, ga namban waya sai ya kira ni.
Kamar yadda kuka ji koken wannan bayar Allah, ta samu matsala da mijinta ne kuma ya sake ta. To ta dawo gida tana zaune, sakamakon bata da kuɗi kuma babu mai tallafa mata ya sa ta sai da dukkan kayan da take zaune da shi yayin da take aure. To Allah ya sa kuma sun sasanta, za ta koma gidan mijinta ta ci gaba da zama, amma kuma kayayyakin da take da su din sun kare, shine take neman tallafi a wurin ku bayan Allah ku tallafa mata da kuɗi ta saya ko kuma ma ku kawo mata abun, wato abin da ya shafi gado, kujeru, tabarmai da dai sauran kayayyakin amfani na yau da kullum. Ga kuma namban wayar da za a same ta: 08108908537, wato 08108908537, ko kuma ku turo mata da tallafin ta account number kamar haka: 0613646232, GT Bank.
To muna fata al'umma za a tallafi wannan baiwar Allah, domin wanda ya taimaki wani shi ma Allah zai taimake shi.